Hakan ba yana nufin an daina aiki ba ne, aikin ofis yana ci gaba a duk matakai, sai dai kawai an taƙaita tura wasu buƙatun ne zuwa sama domin wani dalili na musamman. Babban dalilin da ya sa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da wannan umarni shi ne domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkar kuɗaɗe, wanda a Turance ake kira da fiscal prudence. A cewar SSG, wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da kasafin kuɗi na shekarar 2025 yake ƙarewa, sannan kuma ana jiran kammala sahalewa da kuma aiwatar da sabon kasafin kuɗi na shekarar 2026, wanda tuni aka gabatarwa Majalisar Dokoki. Gwamnati tana so ta guji fayils da za su janyo kashe kuɗaɗen da ba su da murfin doka, ko kuma tura bashin da zai iya shafar sabon kasafin da ake shirin fara aiki da shi. Wannan wani mataki ne na kiyaye dokokin binciken kuɗi, wato audit, domin kada a samu kurakurai da za su zama abin tambaya a nan gaba. Wannan taƙaddama tana zuwa ne a lokacin da ake samun cece-kuce na siyasa a jihar Kano, musamman game da batun sauya sheƙar gwamnan zuwa jam'iyyar APC ko kuma zaman lafiyarsa da jagoran tafiyar Kwankwasiyya. Masu sharhi kan lamuran yau da kullum na ganin cewa wasu 'yan adawa ne ke amfani da wannan umarni na gudanarwa don nuna cewa gwamnatin ta gaza. To sai dai gwamnatin ta mayar da martani da cewa duk wani babban jami'in gwamnati da ya san yadda tsarin mulki yake ya san cewa a ƙarshen shekara da farkon sabuwar shekara ana samun lokaci (transitional review), inda ake duba dukkan fayils da ayyuka domin fuskantar sabuwar shekarar kasafi cikin tsari. A taƙaice dai gwamnatin jihar Kano tana sanar da ɗaukacin jama'a cewa tana nan daram wajen gudanar da ayyukan da aka rantsar da ita a kai. Babban labari. Gwamnatin jihar Kano ta fito da ƙwaƙƙwarar kariya kan zargin cewa ayyukan gwamnati sun tsaya cak sakamakon umarnin dakatar da tura fayils zuwa ofishin gwamnati. Sakataren gwamnatin jiha, Alhaji Umar F. Ibrahim, ya bayyana cewa matakin ba na gurgunta aiki ba ne, face tsarin nuna kishin ƙasa da kiyaye dukiyar al'umma. Gwamnatin ta ce wannan mataki ya zama dole ne domin kare dokar kasafin kuɗi ta shekarar 2025 da take shirin ƙarewa da kuma maraba da sabon kasafin 2026. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tabbatarwa ɗaukacin al'ummar jihar Kano cewa fannonin lafiya, tsaro da ilimi suna nan suna gudana kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin labaranmu na duniya da ma gida Najeriya, musamman daga jihar Kano, cibiyar kasuwanci ta Afirka ta Yamma. A yau muna ɗauke da wani babban rahoto da yake ta yawo a kafafen sadarwa da kuma jaridun ƙasar nan, wanda ya shafi tafiyar da ayyukan gwamnati a babban birnin jihar Kano. Akwai rahotannin da ke cewa fadar gwamnatin jihar ta daina karɓar fayils, lamarin da ya sa mutane da dama ke tambayar ko mulkin jihar ya tsaya ne? To a yau za mu kawo muku ƙwaƙƙwaran bayani daga bakin hukuma da kuma dalilin da suka sa aka ɗauki wannan mataki. Ku biyo mu daki-daki don jin yadda wannan lamari yake. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta yi watsi da rahotannin da ke cewa an samu tsaiko ko paralysis a harkokin tafiyar da ayyukan ofisoshin gwamnati. Cikin wata sanarwa da Sakataren Gwamnatin Jiha (SSG) Alhaji Umar F. Ibrahim ya sanya wa hannu a ranar Asabar, 17 ga watan Janairu shekara ta 2026, gwamnatin ta bayyana cewa waɗannan rahotanni ba komai ba ne face yaudarar al'umma da kuma karkatar da manufar gwamnati. Gwamnatin ta bayyana cewa, kodayake akwai umarnin da aka bayar na cewa ma'aikatu da hukumomi Su dakatar da tura wasu fayil zuwa ofishin gwamna, hakan ba yana nufin an daina aiki ba ne, aikin ofis yana ci gaba a duk matakai, sai dai kawai an taƙaita tura wasu buƙatun ne zuwa sama domin wani dalili na musamman. Babban dalilin da ya sa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da wannan umarni shi ne domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkar kuɗaɗe, wanda a Turance ake kira da fiscal prudence. A cewar SSG, wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da kasafin kuɗi na shekarar 2025 yake ƙarewa, sannan kuma ana jiran kammala sahalewa da kuma aiwatar da sabon kasafin kuɗi na shekarar 2026, wanda tuni aka gabatarwa Majalisar Dokoki. Gwamnati tana so ta guji fayils da za su janyo kashe kuɗaɗen da ba su da murfin doka, ko kuma tura bashin da zai iya shafar sabon kasafin da ake shirin fara aiki da shi. Wannan wani mataki ne na kiyaye dokokin binciken kuɗi, wato audit, domin kada a samu kurakurai da za su zama abin tambaya a nan gaba. Wannan taƙaddama tana zuwa ne a lokacin da ake samun cece-kuce na siyasa a jihar Kano, musamman game da batun sauya sheƙar gwamnan zuwa jam'iyyar APC ko kuma zaman lafiyarsa da jagoran tafiyar Kwankwasiyya. Masu sharhi kan lamuran yau da kullum na ganin cewa wasu 'yan adawa ne ke amfani da wannan umarni na gudanarwa don nuna cewa gwamnatin ta gaza. To sai dai gwamnatin ta mayar da martani da cewa duk wani babban jami'in gwamnati da ya san yadda tsarin mulki yake ya san cewa a ƙarshen shekara da farkon sabuwar shekara ana samun lokaci (transitional review), inda ake duba dukkan fayils da ayyuka domin fuskantar sabuwar shekarar kasafi cikin tsari. A taƙaice dai gwamnatin jihar Kano tana sanar da ɗaukacin jama'a cewa tana nan daram wajen gudanar da ayyukan da aka rantsar da ita a kai. Babban labari. Gwamnatin jihar Kano ta fito da ƙwaƙƙwarar kariya kan zargin cewa ayyukan gwamnati sun tsaya cak sakamakon umarnin dakatar da tura fayils zuwa ofishin gwamnati. Sakataren gwamnatin jiha, Alhaji Umar F. Ibrahim, ya bayyana cewa matakin ba na gurgunta aiki ba ne, face tsarin nuna kishin ƙasa da kiyaye dukiyar al'umma. Gwamnatin ta ce wannan mataki ya zama dole ne domin kare dokar kasafin kuɗi ta shekarar 2025 da take shirin ƙarewa da kuma maraba da sabon kasafin 2026. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tabbatarwa ɗaukacin al'ummar jihar Kano cewa fannonin lafiya, tsaro da ilimi suna nan suna gudana kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin labaranmu na duniya da ma gida Najeriya, musamman daga jihar Kano, cibiyar kasuwanci ta Afirka ta Yamma. A yau muna ɗauke da wani babban rahoto da yake ta yawo a kafafen sadarwa da kuma jaridun ƙasar nan, wanda ya shafi tafiyar da ayyukan gwamnati a babban birnin jihar Kano. Akwai rahotannin da ke cewa fadar gwamnatin jihar ta daina karɓar fayils, lamarin da ya sa mutane da dama ke tambayar ko mulkin jihar ya tsaya ne? To a yau za mu kawo muku ƙwaƙƙwaran bayani daga bakin hukuma da kuma dalilin da suka sa aka ɗauki wannan mataki. Ku biyo mu daki-daki don jin yadda wannan lamari yake. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta yi watsi da rahotannin da ke cewa an samu tsaiko ko paralysis a harkokin tafiyar da ayyukan ofisoshin gwamnati. Cikin wata sanarwa da Sakataren Gwamnatin Jiha (SSG) Alhaji Umar F. Ibrahim ya sanya wa hannu a ranar Asabar, 17 ga watan Janairu, shekara ta 2026, gwamnatin ta bayyana cewa waɗannan rahotanni ba komai ba ne face yaudarar al'umma da kuma karkatar da manufar gwamnati. Gwamnatin ta bayyana cewa Kodayake akwai umarnin da aka bayar na cewa ma'aikatu da hukumomi su dakatar da tura wasu fayil zuwa ofishin gwamna, hakan ba yana nufin an daina aiki ba ne. Aikin ofis yana ci gaba a duk matakai, sai dai kawai an taƙaita tura wasu buƙatun ne zuwa sama domin wani dalili na musamman. Babban dalilin da ya sa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da wannan umarni shi ne domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkar kuɗaɗe, wanda a Turance ake kira da fiscal prudence. A cewar SSG, wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da kasafin kuɗi na shekarar 2025 yake ƙarewa, sannan kuma ana jiran kammala sahalewa da kuma aiwatar da sabon kasafin kuɗi na shekarar 2026, wanda tuni aka gabatarwa Majalisar Dokoki. Gwamnati tana so ta guji fayils da za su janyo kashe kuɗaɗen da ba su da murfin doka, ko kuma tura bashin da zai iya shafar sabon kasafin da ake shirin fara aiki da shi. Wannan wani mataki ne na kiyaye dokokin binciken kuɗi, wato audit, domin kada a samu kurakurai da za su zama abin tambaya a nan gaba. Wannan taƙaddama tana zuwa ne a lokacin da ake samun cece-kuce na siyasa a jihar Kano, musamman game da batun sauya sheƙar gwamnan zuwa jam'iyyar APC ko kuma zaman lafiyarsa da jagoran tafiyar Kwankwasiyya. Masu sharhi kan lamuran yau da kullum na ganin cewa wasu 'yan adawa ne ke amfani da wannan umarni na gudanarwa don nuna cewa gwamnatin ta gaza. To sai dai gwamnatin ta mayar da martani da cewa duk wani babban jami'in gwamnati da ya san yadda tsarin mulki yake ya san cewa a ƙarshen shekara da farkon sabuwar shekara ana samun lokaci (transitional review), inda ake duba dukkan fayils da ayyuka domin fuskantar sabuwar shekarar kasafi cikin tsari. A taƙaice dai gwamnatin jihar Kano tana sanar da ɗaukacin jama'a cewa tana nan daram wajen gudanar da ayyukan da aka rantsar da ita a kai. Babban labari. Gwamnatin jihar Kano ta fito da ƙwaƙƙwarar kariya kan zargin cewa ayyukan gwamnati sun tsaya cak sakamakon umarnin dakatar da tura fayils zuwa ofishin gwamnati. Sakataren gwamnatin jiha, Alhaji Umar F. Ibrahim, ya bayyana cewa matakin ba na gurgunta aiki ba ne, face tsarin nuna kishin ƙasa da kiyaye dukiyar al'umma. Gwamnatin ta ce wannan mataki ya zama dole ne domin kare dokar kasafin kuɗi ta shekarar 2025 da take shirin ƙarewa da kuma maraba da sabon kasafin 2026. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tabbatarwa ɗaukacin al'ummar jihar Kano cewa fannonin lafiya, tsaro da ilimi suna nan suna gudana kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin labaranmu na duniya da ma gida Najeriya, musamman daga jihar Kano, cibiyar kasuwanci ta Afirka ta Yamma. A yau muna ɗauke da wani babban rahoto da yake ta yawo a kafafen sadarwa da kuma jaridun ƙasar nan, wanda ya shafi tafiyar da ayyukan gwamnati a babban birnin jihar Kano. Akwai rahotannin da ke cewa fadar gwamnatin jihar ta daina karɓar fayils, lamarin da ya sa mutane da dama ke tambayar ko mulkin jihar ya tsaya ne? To a yau za mu kawo muku ƙwaƙƙwaran bayani daga bakin hukuma da kuma dalilin da suka sa aka ɗauki wannan mataki. Ku biyo mu daki-daki don jin yadda wannan lamari yake. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta yi watsi da rahotannin da ke cewa an samu tsaiko ko paralysis a harkokin tafiyar da ayyukan ofisoshin gwamnati. Cikin wata sanarwa da Sakataren Gwamnatin Jiha (SSG) Alhaji Umar F. Ibrahim ya sanya wa hannu a ranar Asabar, 17 ga watan Janairu, shekara ta 2026, gwamnatin ta bayyana cewa waɗannan rahotanni ba komai ba ne face yaudarar al'umma da kuma karkatar da manufar gwamnati.
Gwamnatin ta bayyana cewa, kodayake akwai umarnin da aka bayar na cewa ma'aikatu da hukumomi su dakatar da tura wasu fayil zuwa ofishin gwamna, hakan ba yana nufin an daina aiki ba ne. Aikin ofis yana ci gaba a duk matakai, sai dai kawai an taƙaita tura wasu buƙatun ne zuwa sama domin wani dalili na musamman. Babban dalilin da ya sa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da wannan umarni shi ne domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkar kuɗaɗe, wanda a Turance ake kira da fiscal prudence. A cewar SSG, wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da kasafin kuɗi na shekarar 2025 yake ƙarewa, sannan kuma ana jiran kammala sahalewa da kuma aiwatar da sabon kasafin kuɗi na shekarar 2026, wanda tuni aka gabatarwa Majalisar Dokoki. Gwamnati tana so ta guji fayils da za su janyo kashe kuɗaɗen da ba su da murfin doka, ko kuma tura bashin da zai iya shafar sabon kasafin da ake shirin fara aiki da shi. Wannan wani mataki ne na kiyaye dokokin binciken kuɗi, wato audit, domin kada a samu kurakurai da za su zama abin tambaya a nan gaba. Wannan taƙaddama tana zuwa ne a lokacin da ake samun cece-kuce na siyasa a jihar Kano, musamman game da batun sauya sheƙar gwamnan zuwa jam'iyyar APC ko kuma zaman lafiyarsa da jagoran tafiyar Kwankwasiyya. Masu sharhi kan lamuran yau da kullum na ganin cewa wasu 'yan adawa ne ke amfani da wannan umarni na gudanarwa don nuna cewa gwamnatin ta gaza. To sai dai gwamnatin ta mayar da martani da cewa duk wani babban jami'in gwamnati da ya san yadda tsarin mulki yake ya san cewa a ƙarshen shekara da farkon sabuwar shekara ana samun lokaci (transitional review), inda ake duba dukkan fayils da ayyuka domin fuskantar sabuwar shekarar kasafi cikin tsari. A taƙaice dai gwamnatin jihar Kano tana sanar da ɗaukacin jama'a cewa tana nan daram wajen gudanar da ayyukan da aka rantsar da ita a kai. Babban labari. Gwamnatin jihar Kano ta fito da ƙwaƙƙwarar kariya kan zargin cewa ayyukan gwamnati sun tsaya cak sakamakon umarnin dakatar da tura fayils zuwa ofishin gwamnati. Sakataren gwamnatin jiha, Alhaji Umar F. Ibrahim, ya bayyana cewa matakin ba na gurgunta aiki ba ne, face tsarin nuna kishin ƙasa da kiyaye dukiyar al'umma. Gwamnatin ta ce wannan mataki ya zama dole ne domin kare dokar kasafin kuɗi ta shekarar 2025 da take shirin ƙarewa da kuma maraba da sabon kasafin 2026. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tabbatarwa ɗaukacin al'ummar jihar Kano cewa fannonin lafiya, tsaro da ilimi suna nan suna gudana kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin labaranmu na duniya da ma gida Najeriya, musamman daga jihar Kano, cibiyar kasuwanci ta Afirka ta Yamma. A yau muna ɗauke da wani babban rahoto da yake ta yawo a kafafen sadarwa da kuma jaridun ƙasar nan, wanda ya shafi tafiyar da ayyukan gwamnati a babban birnin jihar Kano. Akwai rahotannin da ke cewa fadar gwamnatin jihar ta daina karɓar fayils, lamarin da ya sa mutane da dama ke tambayar ko mulkin jihar ya tsaya ne? To a yau za mu kawo muku ƙwaƙƙwaran bayani daga bakin hukuma da kuma dalilin da suka sa aka ɗauki wannan mataki. Ku biyo mu daki-daki don jin yadda wannan lamari yake. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta yi watsi da rahotannin da ke cewa an samu tsaiko ko paralysis a harkokin tafiyar da ayyukan ofisoshin gwamnati. Cikin wata sanarwa da Sakataren Gwamnatin Jiha (SSG) Alhaji Umar F. Ibrahim ya sanya wa hannu a ranar Asabar, 17 ga watan Janairu, shekara ta 2026, Gwamnatin ta bayyana cewa waɗannan rahotanni ba komai ba ne face yaudarar al'umma da kuma karkatar da manufar gwamnati. Gwamnatin ta bayyana cewa, kodayake akwai umarnin da aka bayar na cewa ma'aikatu da hukumomi su dakatar da tura wasu fayil zuwa ofishin gwamna, hakan ba yana nufin an daina aiki ba ne. Aikin ofis yana ci gaba a duk matakai, sai dai kawai an taƙaita tura wasu buƙatun ne zuwa sama domin wani dalili na musamman. Babban dalilin da ya sa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da wannan umarni shi ne domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkar kuɗaɗe, wanda a Turance ake kira da fiscal prudence. A cewar SSG, wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da kasafin kuɗi na shekarar 2025 yake ƙarewa, sannan kuma ana jiran kammala sahalewa da kuma aiwatar da sabon kasafin kuɗi na shekarar 2026, wanda tuni aka gabatarwa Majalisar Dokoki. Gwamnati tana so ta guji fayils da za su janyo kashe kuɗaɗen da ba su da murfin doka, ko kuma tura bashin da zai iya shafar sabon kasafin da ake shirin fara aiki da shi. Wannan wani mataki ne na kiyaye dokokin binciken kuɗi, wato audit, domin kada a samu kurakurai da za su zama abin tambaya a nan gaba. Wannan taƙaddama tana zuwa ne a lokacin da ake samun cece-kuce na siyasa a jihar Kano, musamman game da batun sauya sheƙar gwamnan zuwa jam'iyyar APC ko kuma zaman lafiyarsa da jagoran tafiyar Kwankwasiyya. Masu sharhi kan lamuran yau da kullum na ganin cewa wasu 'yan adawa ne ke amfani da wannan umarni na gudanarwa don nuna cewa gwamnatin ta gaza. To sai dai gwamnatin ta mayar da martani da cewa duk wani babban jami'in gwamnati da ya san yadda tsarin mulki yake ya san cewa a ƙarshen shekara da farkon sabuwar shekara ana samun lokaci (transitional review), inda ake duba dukkan fayils da ayyuka domin fuskantar sabuwar shekarar kasafi cikin tsari. A taƙaice dai gwamnatin jihar Kano tana sanar da ɗaukacin jama'a cewa tana nan daram wajen gudanar da ayyukan da aka rantsar da ita a kai. Babban labari. Gwamnatin jihar Kano ta fito da ƙwaƙƙwarar kariya kan zargin cewa ayyukan gwamnati sun tsaya cak sakamakon umarnin dakatar da tura fayils zuwa ofishin gwamnati. Sakataren gwamnatin jiha, Alhaji Umar F. Ibrahim, ya bayyana cewa matakin ba na gurgunta aiki ba ne, face tsarin nuna kishin ƙasa da kiyaye dukiyar al'umma. Gwamnatin ta ce wannan mataki ya zama dole ne domin kare dokar kasafin kuɗi ta shekarar 2025 da take shirin ƙarewa da kuma maraba da sabon kasafin 2026. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tabbatarwa ɗaukacin al'ummar jihar Kano cewa fannonin lafiya, tsaro da ilimi suna nan suna gudana kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin labaranmu na duniya da ma gida Najeriya, musamman daga jihar Kano, cibiyar kasuwanci ta Afirka ta Yamma. A yau muna ɗauke da wani babban rahoto da yake ta yawo a kafafen sadarwa da kuma jaridun ƙasar nan, wanda ya shafi tafiyar da ayyukan gwamnati a babban birnin jihar Kano. Akwai rahotannin da ke cewa fadar gwamnatin jihar ta daina karɓar fayils, lamarin da ya sa mutane da dama ke tambayar ko mulkin jihar ya tsaya ne? To a yau za mu kawo muku ƙwaƙƙwaran bayani daga bakin hukuma da kuma dalilin da suka sa aka ɗauki wannan mataki. Ku biyo mu daki-daki don jin yadda wannan lamari yake. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta yi watsi da rahotannin da ke cewa an samu tsaiko ko paralysis a harkokin tafiyar da ayyukan ofisoshin gwamnati. Cikin wata sanarwa da Sakataren Gwamnatin Jiha (SSG) Alhaji Umar F. Ibrahim ya sanya wa hannu a ranar Asabar, 17 ga watan Janairu shekara ta 2026. Gwamnatin ta bayyana cewa waɗannan rahotanni ba komai ba ne face yaudarar al'umma da kuma karkatar da manufar gwamnati. Gwamnatin ta bayyana cewa, kodayake akwai umarnin da aka bayar na cewa ma'aikatu da hukumomi su dakatar da tura wasu fayil zuwa ofishin gwamna, hakan ba yana nufin an daina aiki ba ne. Aikin ofis yana ci gaba a duk matakai, sai dai kawai an taƙaita tura wasu buƙatun ne zuwa sama domin wani dalili na musamman. Babban dalilin da ya sa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da wannan umarni shi ne domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkar kuɗaɗe, wanda a Turance ake kira da fiscal prudence. A cewar SSG, wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da kasafin kuɗi na shekarar 2025 yake ƙarewa, sannan kuma ana jiran kammala sahalewa da kuma aiwatar da sabon kasafin kuɗi na shekarar 2026, wanda tuni aka gabatarwa Majalisar Dokoki. Gwamnati tana so ta guji fayils da za su janyo kashe kuɗaɗen da ba su da murfin doka, ko kuma tura bashin da zai iya shafar sabon kasafin da ake shirin fara aiki da shi. Wannan wani mataki ne na kiyaye dokokin binciken kuɗi, wato audit, domin kada a samu kurakurai da za su zama abin tambaya a nan gaba. Wannan taƙaddama tana zuwa ne a lokacin da ake samun cece-kuce na siyasa a jihar Kano, musamman game da batun sauya sheƙar gwamnan zuwa jam'iyyar APC ko kuma zaman lafiyarsa da jagoran tafiyar Kwankwasiyya. Masu sharhi kan lamuran yau da kullum na ganin cewa wasu 'yan adawa ne ke amfani da wannan umarni na gudanarwa don nuna cewa gwamnatin ta gaza. To sai dai gwamnatin ta mayar da martani da cewa duk wani babban jami'in gwamnati da ya san yadda tsarin mulki yake ya san cewa a ƙarshen shekara da farkon sabuwar shekara ana samun lokaci (transitional review), inda ake duba dukkan fayils da ayyuka domin fuskantar sabuwar shekarar kasafi cikin tsari. A taƙaice dai gwamnatin jihar Kano tana sanar da ɗaukacin jama'a cewa tana nan daram wajen gudanar da ayyukan da aka rantsar da ita a kai. Babban labari. Gwamnatin jihar Kano ta fito da ƙwaƙƙwarar kariya kan zargin cewa ayyukan gwamnati sun tsaya cak sakamakon umarnin dakatar da tura fayils zuwa ofishin gwamnati. Sakataren gwamnatin jiha, Alhaji Umar F. Ibrahim, ya bayyana cewa matakin ba na gurgunta aiki ba ne, face tsarin nuna kishin ƙasa da kiyaye dukiyar al'umma. Gwamnatin ta ce wannan mataki ya zama dole ne domin kare dokar kasafin kuɗi ta shekarar 2025 da take shirin ƙarewa da kuma maraba da sabon kasafin 2026. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tabbatarwa ɗaukacin al'ummar jihar Kano cewa fannonin lafiya, tsaro da ilimi suna nan suna gudana kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin labaranmu na duniya da ma gida Najeriya, musamman daga jihar Kano, cibiyar kasuwanci ta Afirka ta Yamma. A yau muna ɗauke da wani babban rahoto da yake ta yawo a kafafen sadarwa da kuma jaridun ƙasar nan, wanda ya shafi tafiyar da ayyukan gwamnati a babban birnin jihar Kano. Akwai rahotannin da ke cewa fadar gwamnatin jihar ta daina karɓar fayils, lamarin da ya sa mutane da dama ke tambayar ko mulkin jihar ya tsaya ne? To a yau za mu kawo muku ƙwaƙƙwaran bayani daga bakin hukuma da kuma dalilin da suka sa aka ɗauki wannan mataki. Ku biyo mu daki-daki don jin yadda wannan lamari yake. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta yi watsi da rahotannin da ke cewa an samu tsaiko ko paralysis a harkokin tafiyar da ayyukan ofisoshin gwamnati.
Cikin wata sanarwa da Sakataren Gwamnatin Jiha (SSG) Alhaji Umar F. Ibrahim ya sanya wa hannu a ranar Asabar, 17 ga watan Janairun shekarar 2026, gwamnatin ta bayyana cewa waɗannan rahotanni ba komai ba ne face yaudarar al'umma da kuma karkatar da manufar gwamnati. Gwamnatin ta bayyana cewa, kodayake akwai umarnin da aka bayar na cewa ma'aikatu da hukumomi su dakatar da tura wasu fayil zuwa ofishin gwamna, hakan ba yana nufin an daina aiki ba ne. Aikin ofis yana ci gaba a duk matakai, sai dai kawai an taƙaita tura wasu buƙatun ne zuwa sama domin wani dalili na musamman. Babban dalilin da ya sa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da wannan umarni shi ne domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkar kuɗaɗe, wanda a Turance ake kira da "fiscal prudence". A cewar SSG, wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da kasafin kuɗi na shekarar 2025 yake ƙarewa, sannan kuma ana jiran kammala sahalewa da kuma aiwatar da sabon kasafin kuɗi na shekarar 2026, wanda tuni aka gabatarwa Majalisar Dokoki. Gwamnati tana so ta guji fayils da za su janyo kashe kuɗaɗen da ba su da murfin doka, ko kuma tura bashin da zai iya shafar sabon kasafin da ake shirin fara aiki da shi. Wannan wani mataki ne na kiyaye dokokin binciken kuɗi, wato audit, domin kada a samu kurakurai da za su zama abin tambaya a nan gaba. Wannan taƙaddama tana zuwa ne a lokacin da ake samun cece-kuce na siyasa a jihar Kano, musamman game da batun sauya sheƙar gwamnan zuwa jam'iyyar APC ko kuma zaman lafiyarsa da jagoran tafiyar Kwankwasiyya. Masu sharhi kan lamuran yau da kullum na ganin cewa wasu 'yan adawa ne ke amfani da wannan umarni na gudanarwa don nuna cewa gwamnatin ta gaza. To sai dai gwamnatin ta mayar da martani da cewa duk wani babban jami'in gwamnati da ya san yadda tsarin mulki yake ya san cewa a ƙarshen shekara da farkon sabuwar shekara ana samun lokaci (transitional review), inda ake duba dukkan fayils da ayyuka domin fuskantar sabuwar shekarar kasafi cikin tsari. A taƙaice dai gwamnatin jihar Kano tana sanar da ɗaukacin jama'a cewa tana nan daram wajen gudanar da ayyukan da aka rantsar da ita a kai.